Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, Hassan Makeup zai saki bidiyon Sadiya Haruna, kamar yadda a yanzu haka sabon rikici ya kunno kai tsakanin Hassan Makeup ɗin da Sadiya Haruna, inda a yanzu haka Hassan Makeup ya fito ya tona wa Sadiya Haruna asiri, inda ya bayyana cewa idan har ya zo Kano, Sadiya Haruna har ɗakinsa take zuwa otal ta kwana. Hassan Makeup ya fito ya yi tonon asiri, haka zalika ya bayyana wasu al'amura a kan Sadiya Haruna, kamar yadda ita ma ta fito ta sha alwashi a kan Hassan Makeup. Hakan ne sa a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun labaran domin ku saurara ku ji abin da yake faruwa a kan wannan takaddama, duba da irin yadda mutane da yawa suke fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan wannan rikici da yake faruwa a shafin TikTok. Wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa an fitar da bidiyon, wasu kuma da yawa jira suke su bayyana cewa ba a fitar da bidiyon ba. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken bayani a dangane da bidiyon da Hassan Makeup ɗin zai fitar na Sadiya Haruna, wanda mutane da yawa suna mamaki akan haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun san irin rikicin da yake faruwa a shafin TikTok tsakanin Hassan Makeup da Sadiya Haruna, kamar yadda Hassan Makeup ya fito yana ta zage-zage a shafin TikTok. Haka zalika ya sha alwashin cewa sai ya tona wa Sadiya Haruna asiri, inda ya bayyana cewa 'yan lesbian ce. Haka zalika kuma ya bayyana irin wasu al'amura wanda mutane da yawa ba san Sadiya Haruna tana aikatawa ba. Har ta kai ta kawo ya bayyana cewa zai fitar da bidiyon ta, wanda a yanzu haka ga wannan bidiyo, ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka saurara ka kalla.
Tabbas, tabbas biki yi ƙarya ba. Tabbas na ce biki ƙarya, Sadiya Haruna, na tabbas dan gabana kin ga gabana. Tabbas kin gani. Kin ga gabana, ke kuma gindin ki kamar haka. Na rantse da iziyi 60 na Qur'ani, kun ga tselan Sadiya Haruna. Tukus kus kus kus, ga gashi, kayan tsantsani, ina wanka, ina wanka Sadiya. Arnan ne da ya cika ga gaban nawa. Arnan ne, tunda duk zawar zaki otal ita, na rantse da iziyi 60 na Qur'ani sai ta kwana. Sadiya Haruna, baki da mutunci. Na rantse da girman Allah, ko ubanki ruwa ma asirin na, ko asirin na ruwa ma ubanki, bai kamata ba a ce kin haka. Wai ki daga baki ce wai ni na gaya miki da kaina wai ana ci na. A ina na gaya miki? A ina na gaya miki? Nan dan ubanki mun tayi gidanku, mun tayi gidanku a kwanciyar ki kai. Na rantse da iziyi 60 na Qur'ani, har yaro na ni ina iya kira ya gaya muku gaskiya. Baban tetar ruwan babu wando. Gindin nashi haka gaban babanta ɗan yiki. Allah tsine ma Haruna mai shan giya. Allah tsine ma Haruna mai shan giya. Haruna mai shan giya ko Allah tsine ma. Ku shiga wannan account ɗin mai sunan 'Yar Shan Jini, ku sha kallo. Ku sha kallo wannan account ɗin mai sunan 'Yar Shan Jini, gashi nan an yi tagging ɗin shi, gashi nan na yi tagging ɗin shi. Ku shiga nan ku sha kallo. Sadiya Haruna Hallo, kin ce wai ni na ce miki mu tayi Abuja in kai ma wani ke, kuma in rasa duk ga yara na ƙanana, in rasa wanda zan kai ma sai wanda mai heke mai tsohon tsili, heke mai tsohon guri, wanda guri kaf kuraje, wanda guri kaf sanyi ya cinye shi, wanda guri babu annuri ko ɗaya. Waye zan kai ma ke? In kai da ƙarshe a koro mu ko? Na ce in kai da ƙarshe a koro mu ko? Wane ne zan kai ma ke? Wane ne zan kai ma ke? Ni wani yi busy, aiki ne kaman ya kashe ni. Halo, daga anjima zan ƙara hawa live ɗin. Daga anjima zan ƙara hawa live in ci uwar Sadiya. Uwar Sadiya Haruna wadda ta aike ta uwarta, ni ita zan ci. Tsohuwa tsohuwa kike cewa in na zo Niger in baki location, ki zo in cire miki wannan tsohon tsilan. Wallahi ki zo in cire miki tsohon guri. Shegiya Sadiya Haruna. He na ci uwar Haruna. Haruna ya ayi masifa. Kai, Haruna ya ayi jaraba. Allah tsine ma Haruna ubanki, Sadiya Haruna. Allah gama Haruna ubanki da bakal masifa. Tsinannen tsoho Haruna. Da kuma uwarki, wannan uwar taki tsohuwa, wannan tsohuwar karuwa. Tsohuwar karuwa wanda tarra a kwance a gidanki. Shegiya. Hilal ba mun ajihu take da kawa.
Sai na ci uwar ta barauniyar uwa wannan take da gado ta dala. Na rantse da izihi 60 na Qur'ani, in bakin dokin mandala ta ba, Ubangiji Allah tozarta ni. Yau wara kuma mutane da suke cewa wai in hudo sirrin ta, hudo sirrin da kuke, kun taba ganin mun yi hada da mutum na hudo sirrin shi? Tun da kuke nace kun taba ganin na mun yi hada da mutum na hudo sirrin shi? To ai in dai ne haka nake nan ma abin nace na ta yi Saudi ke ma na ya zama ƙarya. Ko a da mun yi hada da mutane nake ban kaɗo sirrin sa, ballantana a yanzu. Ita da ta saba sai ta yi ta yi.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da Hassan Makeup ya fito ya bayyana a kan Sayyada Sadiya Haruna, wanda mai sauraro ka san cewa ba tun yanzu ba ake rigima da Sadiya Haruna, wanda wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka ta tsaya da haka da wannan rigimar da take faruwa a tsakaninsu da Hassan Makeup ɗin, domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan har ta ci gaba da wannan rigima, to tabbas Hassan Makeup zai fitar da bidiyon ta, wanda mutane da yawa sun san cewa dama ba tun yanzu aka fara rikici da Sadiya Haruna ba a shafin TikTok. Idan ba za ka manta ba, a kwanan nan ma wanda ya wuce, Sadiya Haruna ta yi rikici da Hafsa Baby, wanda har ta kai ta kawo ta fitar da bidiyon nata wanda ya tawo a kafofin sada zumunta. Ita ma Hafsa Baby ta so ta fitar da bidiyon Sadiyar, amma kuma bata samu dama ba, domin kuwa ba ta da shi a hannunta. Hakan ne sa a yanzu haka wani sabon rikici ya ƙara kunnowa kai tsakanin Hassan Makeup ɗin da Sadiya Haruna, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna so Hassan Makeup ɗin ya fitar da bidiyon Sadiya Haruna, domin kuwa ita ma ta fitar da bidiyon Hafsa, wanda a yanzu haka ta jawo mata tsinuwa a kafofin sada zumunta, wanda wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu a kai. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a halin yanzu wannan lamari lamari ne wanda ya kamata a ce a duba, haka zalika kuma a jajanta akan wannan al'amari. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika kana goyon bayan Hassan Makeup ya fitar da bidiyon Sadiya Haruna ko kuma ba ka goyon baya? Domin wasu da yawa a halin yanzu suna goyon baya, wasu kuma da yawa ba sa goyon baya. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da halin yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.